Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel tamu mai suna Mimbarin Sunna. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe. Idan kuma wannan ne zuwanka ba na farko ba, ka danna mana like, sannan kuma kai sharing, kada a manta a mana comment dan Allah. Wato jama'a, idan muka lura, tun bayan rasuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Izala take ta yawo tana kakkasuwa gida kashi-kashi, a inda abin ya zo yake nema ya zama cece kuce a tsakankanin mutane, amma da malamai su kansu, a yanda su kansu malaman ba sa iya tsayawa ma a wani lokaci kamar ba sa kallon girman junansu da kansu. Wasu malaman kuma suke nuna bangaranci a yayin karatu, wasu malaman kuma suna nuna cewa su san ba ma su san da wannan ba, a yayin da wasu malaman suke nuna su ba ma 'yan izalan ba ne, suna zaman kansu ne. A yau muna ɗauke muku da wasu bidiyoyi wanda suke kasancewa shaida a bisa maganganun da za mu faɗa da kuma wanda muka faɗa a baya. Kamar yadda faɗa muku kwanakin baya, mun uploading wani bidiyo wanda Dr. Bin Usman yake magana akan yadda suka yi a Saudiya tsakanin ɓangarori biyu da kuma abin da ya faru da shi a nan Kaduna da ya je ganin shugaba. To sai dai shi kuma Sheikh Dr. Bin Usman bai magana ba, ma'ana bai faɗa sunan malamin da ya je gani ba ko kuma shugaban ɓangaren ƙungiyar da ya je gani ba. A inda kuma still muna ɗauke muku da bayanai na Dr. Yusuf Sambo daga cikin inda ya magana dalla-dalla, ya yi bayani akan sanadiyan rabuwa da kuma sanadiyan zaman shi a cikin ƙungiyar Izala ta ɓangaren Jos. Haka zalika kuma muna ɗauke muku da wani bayani na bidiyo wanda Sheikh Abdullahi Balalau yake zolayan Sheikh Sani Yahaya Jingir. Still a cikin wannan bidiyon na Dr. Abdullahi Balalau muna da ɗauke muku da bayanai inda yake bayani akan cewa su ne suka jawo matsala har ma aka samu rabuwa. A yanda shi kuma bidiyon Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya yi bayani filla-filla tare da kuma bidiyon Sheikh Dr. Bini Usman. Yan uwa, a tsaya saurara lafiya. Da farko za mu fara sa muku bidiyon Dr. Bini Usman a yanda yake magana a bisa ƙoƙarin da ya wajen ganin cewa an haɗu.
A shekarar 2016, wannan tun da aka yi ban taɓa bayani ba, zan yi bayanin yau. Mun tafi aikin hajji a hotel ɗin Darut Tauhid a nan Makka. Ina zaune sai ga 'yan uwa manyan malamai masoya abokanan gwagwarmaya suka taɓa. Ina duba sai na a 'yan uwa ne nawa abokanan gwagwarmaya. Ku gaggaisa, suna wakiltan ɓangare ɗaya na Izala, shugabanni ne. Na ce da su, to don Allah maganan haɗe wannan da ya abu me dalili? Na ce da su, to wallahi ni kan zan rubuta ma shugabannin ƙasar nan wasiƙa akan a kira mu don a haɗu. Sun san an yi haka, ba sai na ce da wanda wani su sun sani. 2016 na kuma ɗauki takarda na rubuta ma sakatare general na ainihin Rabitatul Alam al-Islami a Makka, Dr. Abdullahi Ibn Abdul Muhsin, shine shugaban a lokaci. An gane ko? Na rubuta kuma na ɗauki takardar na miƙa wa Sheikh Umar Rajab, babban limamin masallaci ne a masallacin Gimbiya Amira a Makka, ɗan uwa ne masoyi, asalinsa ɗan Daneji ne amma kuma ɗan Saudiya ne. Ya ce, malam ka kyauta. Na ce to ga sunan mutane guda huɗu. Na ba da sunan mutum huɗu a ɓangaren ainihin Izala ɗaya, kuma ɓangare ɗin na ba da mutum huɗu. Ce don Allah ku kira wasu. Kuma na gaya musu. Har a lokacin na yi tsokaci kan wani abu da yake faruwa, misali game da masallacin Sultan Bello. Su sun sani. To don girman Allah a haɗu. Ba ma jin daɗin rabu wannan. Kamar da na gaya muku, na ba da sunan mutum huɗu can ɓangaren, can kuma mutum huɗu. To ba su kaɗai ba, ɗaya ɓangaren ma na Izala na haɗu da ɗaya daga cikin shugabanninsu, shi kuma daidai kusan lokacin a Madina. Na fito daga masallaci, na ce to magana haɗuwa, rabuwan nan ba ta da daɗi. Shi ma na gaya mai cewa ni zan iya iyawata in ga cewa an rubuta ma shugabanni a kira mu, saboda ina ganin da wahala a ce a kira a Makka a jikin Ka'aba a zo a haɗu.
Wani yaki yana da wahalan gaske. Kyakkyawan zaton kenan. Kuma duk wanda ya san tarihin da'awar mu a nan Kano shekaru kusan 30 da wajen biyu, kai Umar ka sani tafsirinmu a ainihin masallacin Nigeria da zan je da yawancin tsakanin rigima saboda ɓangare kaza misali. Tafiyar izala tafiya ce dunkulalliya ƙwaya ɗaya. Me dalilin rabuwar? Ko matsala ce fa kawai wani lokaci ta abin duniya. Tun wa'azin da aka yi a Port Harcourt a gabana aka yi, daga nan aka rabe. To sai na ce tun da Allah ya sa lokacin da Musa mai gandu Allah ya ji kanshi, ai a dalilin da ya rasu ne duk aka haɗu a Jos aka ce to ya kamata a haɗu. Uwa ya ce ku haɗu, ai Allah ne ya kawo mana wannan ilhama ɗin. Aka ce an haɗu. Ni ce to tunda Allah ya kaddara Malam Abubakar Giro Allah ya karɓi ran shi, to nan ma in aka je ta'aziyya da Allah a maimaita wancan abun arzikin a sake haɗewa ɗin. Wannan bai faru ba. To wannan ba daɗi. To ina tsammani ban sani ko Rabita ta kira su, ban sani dukansu ba. To da aka dawo ashe kila ni na yi laifi don me na ce a haɗu. To wannan shine dalilin magana ta. Don kila kar a je a yaɗa ma wasu ayyuka kaza kaza kaza. To ku ji daga bakina. Abin da ya faru shine abin da na gaya muku. Kuma sun san abin da aka yi. Sai aka ce da ni shugaba na kiranka. Aka kira wasu daga 'yan uwa a nan. Ka je ka same shi a ainihin hotel a nan Kano. Can kuma aka ce a kama je Abuja. Ba na ƙarƙashinka. Amma abu biyu sa na tafi. Na farko ka zamanto azillatan alal mu'minin a izal kafir. Ka kaskantar da kai ga mu'mini. Shikenan kawai dalili. Na biyu kwaɗayin la'alla wancan alkhairin ne Allah zai ƙara haɓakar da shi. Ashe ba shi ba ne, you're wrong. Ba wanda ya ba da kuɗin jirgin a jirgi, haka na tuƙa mota da iyali na tafi. Kuma da na je Abujan sai da aka ɗauki lokaci ba wanda mai kula ne. Sai ka ce na zo ganawa da honorable da ainihin His Excellency ko almajirai. Hatta kai jallin da na ce kai Ibrahim ka zo mu koma, na da iyalina muka tafi. Ma dai muka yi manage na ka sauka. To da muka zauna abin mamaki ashe wai magana wannan abin da ka rubuta. Na ce me na rubuta ne? Kafin wannan 2016 da aka yi wa'azi na Izala 2013 a ainihin Lagos, TBS ta Babale suka ban zo wurinku ba? Tsakaninku da Allah ban zo ba? Na zo har hotel ɗinku a nan Awolowo Road 2013 kafin wannan. Me na ce? Don Allah magana haɗuwa. In har rubuta takarda ko haɗin laifi ne, ashe ku kuka fara laifin da kuka ce kun haɗe ɗin. Inda shi ne. Kuma ne to me yasa kuka ce kun haɗu? Tambayar da har yanzu ba wanda ya ba da amsa kenan. To hikimar dawo da wannan magana fiye da shekara 6 ban ce ƙala ba, don kada a je a yaɗa ƙarya. A ce an yi kaza kaza, to ga abin da ya faru kenan. Dan a san wannan. Kullum muna fata cikin ikon Allah haɗuwar al'ummar musulmi ahlus sunna zai tabbata da yardar Allah.
To jama'a, kun dai jirin ƙoƙari da gwagwarmaya da Dr. Muhammad bin Usman ya yi a bisa haɗewar ƙungiyar Izala. Har kiran shi ma aka yi ofis, aka zo aka ɓata mai lokaci. Wannan yana nuna isa kenan da malamai suke nuna ma kansu. To bara mu je ga sashi na gaba a inda za mu je inda malamai kuma suke zolayen kansu. Ba sai na faɗa suna ba, amma kuma idan kun ga bidiyon za ku gane waye nake magana a kai.
Ya jama'ar musulmi banda tsoro.
Menene zai sa a wannan ƙasa tamu Najeriya waɗanda suke kiran kansu Ahlus sunna amma a zo a haɗu wai tsoron me suke ji da ba sa son a haɗu? Alhalin da su ne suke ce a zo a haɗu. Tun daga lokacin da aka haɗu akwai wani loga, akwai wani kira da in ba ku manta ba kullum sai an ce banda tsoro jama'a. Amma daga lokacin kuma da aka daina yanzu ka daina jin irin wannan, a sai kenan har da tsoro yanzu a ciki.
To jama'a, kun ji shugaba ya magana, shugaba kuma ya zo yana zolayin shi a cikin wannan lamari da ya yi. To daga nan kenan, yanzu kuma za mu je wani ɓangare a inda wani shugaban kuma yake magana, sannan kuma aka samu wani daga baya daga cikin malamai shi kuma ya zo ya warware wannan maganganun da ya yi. Da Allah jama'a kada a manta, in wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe da like, sannan kai comment. In wannan ne kuma ba zuwanka na farko ba, kada ka manta kai liking, kai sharing, sannan kuma kai making comment. Mun gode.
Mu ne yanzu muke ce a zo a haɗu, kai kuma kana cin kowa ya tsaya inda yake. A sai akwai tsoro tare da kai. Saboda haka yan uwa, mu a shirye muke a zo a haɗu ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ko ba komai, ka ganni ka sake fuska ka ji daɗi, ka samu ladan sadaka. In ganka in samu ladan sadaka, in hangi yan uwa muna tare, me ya bi wannan? Ba wai sai ka zo mun haɗe komai da komai an tafi ba. Yau muna wannan wa'azin, idan da za ka turo da wakilai guda biyu ko uku a ga fuskar su a wannan taro, mu zauna a yi taron a tashi lafiya, an haɗu ko ba haɗu ba? In kai taro ka gayyace mu, mu tura mutum biyu ko uku a zauna a haɗu a tattauna, an haɗu ko ba haɗu ba? Kana gudanar da makarantunka, kana gudanar da masallatanka, amma dai an haɗu a principle, an haɗu a fahimta. In za mu yi wa'azi ba za mu sanya wani abu ba, kai ma kar ka sanya ya zama muna irin wannan taro, me ma zai hana ka zuwa? Ina son gaya muku, tun daga ran da aka rabu ko suka rabu ko suka gudu, babu wani taron da muka yi da ba rubuta musu na gayyace su ba, babu shi. Akwai ran da na rubuta takardar ma aka rasa wa zai karɓa. Shugabanninmu na Jos kuna nan, na ce ku tsaya sai kun tabbatar da kun ba su wannan wasiƙa. Aka ba su wannan wasiƙa. Saboda haka har yau babu wani takarda da suka rubuta na gayyata ko so ɗaya da suna gayyata, babu shi. Da mu da su wa yake son a haɗu? Mu ne. Saboda haka yan uwa muna fatan.
To jama'a, shugaba ya gama bayanin shi. To yanzu kuma za mu je gurin wani malami mu saurara shi kuma me yake cewa akan wannan magana, domin tabbatar da gaskiya, ganin cewa wane ne ke so su haɗu, sannan kuma su wane ne ba sa so a haɗu. Shin ma menene ma alfanun rabuwa, me benefits na rabuwa ko haɗuwa? Yanzu za mu je mu ji. Jama'a, ku bani kunnuwanku.
Alhamdulillahi, kamar yadda ka yi wannan tambaya cewa Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ɓangaren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da aka raɗa ma suna mai hedikwata a Kaduna ko ɓangaren Kaduna, ya kawo min ziyara ta musulunci a gida. Ni kuma da na zo zan tafi ibada ta umra zuwa ƙasa mai tsarki, sai na biya a Katsina gidan Sheikh Yakub Musa Hassan don wata munasaba ta ɗaurin aure, kuma daga nan muka yi zumunci tsakanin junanmu. To ni ga wanda ya san yadda rayuwata take, ni wa'innan rabe-raben Allah shine shaida ba ni ƙaunarsu. Kullum babban abin da na fi murna da shi shine haɗuwar al'ummar musulmi guri guda, musamman ma ahli sunna wal jama'a. Ai idan muka yi wani abu da Bahaushe ke cewa waiwaye adon tafiya, da ni ne shugaban majalisar malamai a ɓangaren ƙungiyar Izala a wacce su Sheikh Abdullahi Balalau suke jagoranta a yau. Na yi shekara kusan 22 ko da uku ne nike jagoranta su. Ana cikin wannan tafiya sai Allah mai girma da ɗaukaka ya anshi ran Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai.
Amin.
Sai a daidai wannan lokaci sai Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ɗauko dukkan tawagarsa ya taho Bauchi wajenmu don ya mana ta'aziyyar rasuwar Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad. Wannan ta'aziyya da ya zo, bayan ya yi ta'aziyya Ba ni mantawa a ranar bayan ya zo ta'aziyya, ya zo da kayan abinci a pick off, aka shigar da su gidan Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad. To sai kuma ya ci gaba da kira, ya kama sunayen wasu daga cikinmu, ya ce ya kamata mu ji tsoron Allah, mu zo mu dunƙule, mu haɗa kai guri guda, mu tafi tare. Sai ya fara ambato wa'innan iyaye namu masu albarka, ya ce yau ina Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yau ina Sheikh Ismaila Idris, yau ina Alhaji Musa Mai Gandu, yau ina wane. Bai ɗau lokaci ba yana wa'innan bayanai sai da idanuwan dukkan wanda ke gurin ya cika da hawaye. Ya ce to inda fa suka koma a kwana a tashi, mu ma can za mu tafi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu dawo mu dunkule, mu haɗe, mu zama abu guda. Wannan dalili ya sa a wannan rana kiran da ya yi aka amsa, aka ce to sati 2 nan gaba a haɗu a Kaduna, a zauna a nan masallacin Sultan Bello, tunda daga nan ne Malam Abubakar Gumi ya fara wa'azin nan har ya samu karɓuwa a ƙasashe baki ɗaya. To mu zo nan gurin mu zauna a haɗu a tattauna. To Allah bisa ikonsa a wannan lokacin shi Sheikh Sani Yahaya Jingir ya zauna da dukkan sauran iyayen ƙungiya da yake tare da su suka tattauna. Mu kuma a lokacin muka je Katsina, su Sheikh Abdullahi Bala Lau suka biyo nan suka ɗauke ni muka je Katsina, muka zauna muka tattauna. Don a wancan janibin a wa'innan ɓangarori biyu, a ɓangaren tafiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a Jos, shugaban malamai shine shugaba na gaba ɗaya. Ɓangaren tafiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ɓangaren Kaduna, shugaban ƙungiya na administration shine shugaba na gaba ɗaya. To sai a lokacin suka nemi su jawo hankali na ne in zama shugaba, na ce a kai Malam Abdullahi kai ya kamata ka zama. Alhamdulillahi, Allah ya nufa bayan an yi wannan zama na kowa ya yi zama da mutanensa, aka zo muka haɗu a Kaduna, sai aka yi zaɓe guda takwas. Me zaɓe guda takwas? Sai aka zaɓi shugaban majalisar malamai da mataimakinsa. Kaga aka yi ittifaƙi Sheikh Sani Yahaya Jingir shine shugaban malamai, ni mataimakinsa. Sai aka zaɓi Sheikh Abdullahi Balalau shugaban gudanarwa, aka zaɓa mai mataimaki wani dattijo da ake kira Alhaji na Alhaji. Shi Alhaji na Alhaji Azare shine shugaban gudanarwa a wancan ɓangaren a lokacin. Shi kuma Malam Abdullahi a nan. To kaga a nan in ni can na zama mataimakin malam, to a wancan ɓangaren kuma ya kamata a ba ɓangaren su Sheikh Balalau jagoranci, ma'ana a bamu don a lokacin muna tare, a bamu ɓangaren shugabanci. Sai aka ba Malam Abdullahi Balalau, sai Alhaji na Alhaji Azare shugaba a wancan ɓangaren, shi kuma sai zama mataimakin Sheikh Abdullahi Balalau. Sai aka sake dawowa aka ce to wajen sakataren ƙungiya, sai aka zo nan kuma aka zaɓi Sheikh Muhammadu Kabiru Haruna Gombe a matsayin sakatare janar. Sai aka ɗauki Alhaji Adam Musa wanda yake sakatare a wancan ɓangaren sai zama mataimakinsa. Sai kuma aka sake dawowa ɓangaren 'yan agaji, sai aka ɗauki Isa Waziri Muhammad Gombe shine daraktan 'yan agaji, sai Imam Mustapha Sitti sai zama mataimakinsa. Kaga an zaɓuɓɓuka huɗu amma mutum takwas. Sai aka ce to sauran abubuwa, maganar sunan ƙungiya, maganar motocin ƙungiya, maganar makarantun ƙungiya, maganar duk sauran abubuwa, to a dunƙule su a yi masu kwamiti. Sauran a hankali a kammala.
Sai aka zaɓi Sheikh Abubakar Giro Argungun, Allah ya gafarta masa, ya zama shine chairman na wannan kwamiti. Aka haɗa shi, ina jin in ban manta ba, da wajen mutane 12. To kaga wannan shine asalin abin da aka yi a baya. To bayan Allah ya nufa an yi wannan, an fara tafiya, sai su ɓangaren su Sheikh Abdullahi Balalau sai suka ga ba za su iya ci gaba da wannan tafiya ba, sai suka nemi kamar a maida ta ƙawance. Na yanyanke abubuwa ne don ba zan ce zan ɗauki abubuwa detail ba. A ƙarshe ta wannan dalilin haɗuwa aka zo aka sake rabuwa. Suka nemi in sake dawowa mu koma ɓangare guda kamar yadda muke da. Na ce gaskiya ina jin nauyi, ina jin kunya a ce mun zo mun yi taro, mun gaya ma duniya mun haɗu, kuma a yau mu sake dawowa mu rabu. Na ce wallahi ni ba zan iya wannan ba. Wannan shine dalilin da ya tsai da ni, ya zama har zuwa yau ina nan tare da Sheikh Sani Yahaya Jingir a matsayin mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa a wancan tafiya.
To mai sauraro, kun dai ji malam ya zo ya gama bayani akan mimbari, wani malami ma ya zo ya yi nashi bayanin. To nawa za a ɗauka? To don haka yanzu yanke hukunci ba naka ba ne. Mu masu sauraro su suka san me yake wakana tsakanin su, su suka san gaskiyar lamari. Amma kuma sai dai menene, akwai kamshin gaskiya a cikin dukkan bayanan da suke faɗa, sabili da dole za a samu ɗaya ko mutum biyu masu gaskiya a ciki.